Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka saurara ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da wasu al'amuran da suke wakana a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu na ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, da kuma yunƙurin da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake yi a kan ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka wani batu da yake ta yawo a kafofin sada zumunta dangane da abin da ake shirin kawowa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya saurara ya ji abin da yake faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yanzu haka. Idan ba za ku manta ba, mai sauraro, a yanzu haka ka san cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a koda yaushe babban burinsa shine ga cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Nijar. Haka zalika mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna yaba masa bisa irin namijin ƙoƙarin da yake a koda yaushe. Ba don komai ba illa ganin yadda zai gina ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin har ta kai ta kawo mutane sun yi alfahari da ƙasar Nijar ɗin. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka kowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da irin ci gaban da yake so a kawo a ƙasar Nijar ɗin. To a yanzu haka wannan rahoto idan ka tsaya ka saurara, to tabbas za ka sha mamaki akan wasu abubuwa da za su faru a ƙasar Nijar ɗin a yanzu haka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin ka ji abin da suke shirin faruwa da kuma abubuwan da suka faru a ƙasar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana 'yan Nijar, ku gode ma Allah kuma ku gode ma Baba Tchiani. Ku gode ma Allah, ku gode ma Baba Tchiani. Dan Baba Tchiani ya hiddo mana incin mu. Baba Tchiani ya hiddo mana incin mu a kan azalumai waɗanda suke cutan mu kwanakin baya da suka wuce. Shekara 68 Nijar talakawa ba su san inda arzikinsu suke ba. Shekara 68 talakawa ba su san ma inda arzikinsu yake shiga ba. Shekara 68 ba mu san inda ake kai muna arzikinmu ba. Yau babanmu Abdurrahman Tchiani yau ya hiddo mana incinmu, ya nuna ma talakawan shi arzikinku zai dawo, kuma zai nuna muku inda zai shiga, zai nuna muku inda zai fita. In tambaye ku magana guda, lokacin da shugabannin ne waɗanda suke muna mulki, kun taba gani wata mota ta wuce, ga ta nan dai an ce muku ga waccan mota cike da zinariya za ta hita a Nijar? Babu, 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 babu. Yau Allah ya sa babanmu Tchiani ya hiddo muna incin, ya nuna mana, sai da ya nuna mana shi masoyinmu na, ya nuna ma duniya da cewar talakawa ku zo ku gani Arzikinku gashi nan za mu hidda shi ya yi ta yi ƙasashen waje, ba ma Rasha kawai ba. Ku bar tunani Rasha kawai za a saida ma arzikinmu. Duk ƙasar da ta san dai tana da kuɗi, muna iya saida mata kayanmu, ba Rasha kawai ba. Kuma in abu guda ya hita, in ma zinariyar mu ta hita cikin Nijar, dole talakawa su sun san zinariyar su ta hita, arzikin su ya hita. Kuma radda za a saida shi ran nan sai an kawo mana kuɗin mu, an nuna mana su, an ce mana ga kuɗin ku nan. To abun da nake so gare ku, ku gode ma Allah. Mu da muke cikin ƙasashen waje, insha Allah wata shekara za mu koma gida, kuma sai an zo ƙasar mu neman kuɗi. Mu da muke Libya, da waɗanda suke Alger, da waɗanda suke Cote d'Ivoire, da waɗanda suke wata ƙasa, insha Allah in dai da yardar Ubangiji za ku dawo gida. Kuma ku da kuke bauta a wata ƙasa, warancan sai sun dawo sun muku bauta. In dai baban mu Tiani yana da rai, arzikinmu ya dawo. Mun gani mana. Duk wanda bidiyo ga ta mishi, ya yi min commentaire na ƙwarai. Arzikinmu yanzu muna ganin shi yana wucewa. Mota nawa ta wuce? Lokacin da su Bazoum da su Muhammadu Isu suke musa mulki, cewa suke yi, ba mu da arziki ne, ba mu da shi, ba mu da shi. Kuma ya gashi ya wuce, za a tai a saida shi, a kawo mana kuɗinmu. Alhamdulillah. 'Yan Niger, mun kusa koma alhazai. 'Yan Niger, mun kusa koma gida, mu sa mutane masu jajayen kunnuwa aiki yadda suke sa mu aiki, mu da kanmu za mu ramawa. Ina muku fata alkhairi.
Wai, bara uban nan kai, ran maza ya ɓaci ɗan bura uba. Ana bisa misan har aka kasance an fita daga cikin ƙasa ba san an hita ba. Kai, wallahi sojan Nijar dole ka jinjina mishi. Na rantse da Allah. Sojojinmu ne suka bi 'yan ta'adda suka shiga cikin wagga sokuwar ƙasai na Nijeriya. Su ba ma su gane su sun bar boda ba gaba ɗaya. Wallahi sai da suka gamu da sojojin Nijeriya sannan suka gamu, suka gane cewar sun bar ƙasarsu. Kai, Allah ya ja mana zamanin FDS. Duk inda soji yake a Nijar, ya Allah Ubangiji ka ƙara mai jarumta da kuwa. Wannan shi ke nuna sojar Nijar ba mace bace ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Na so a buɗe ma 'yan daudin nan wuta wallahi. Na so a buɗe ma 'yan daudin sojojin Nijeriya wuta, in ji Ali Suwaga. Na so a buɗe musu wuta. Mana uban mana kayya. Alluran maza ta tashi suka bi 'yan ta'adda. Kai, Allah dai kiyaye. Allah tsare mana ku FDS. Wallahi ni ta wannan fannin babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Lalle sojojin mu kun nuna kuna yaƙi dan mu. Wallahi muna farin ciki mu 'yan ƙasa na gari, kuma dukkan mu muna tare da ku ba dare ba rana. Wannan shine abin da muke wa baƙin ciki mu ɗiyan ƙwarai ɗiyan ƙasa. Sojojin mu yau in aka ce soji guda ya kwanta dama, ni ina baƙin ciki, ina jin haushi. Kasantuwar sojojinmu sun tashi, muna kwance cikin gida, rihe da bargo, tattare da matanmu, tattare da iyalinmu, amma sojojinmu suna can cikin daji suna gwagwarmaya da 'yan ta'adda, a halbe su da bindiga su halba, Allah ya ba su nasara. Jama'a, muna kwance ana ruwa cikin ɗaki, muna kwance da matanmu, sojojinmu suna nan cikin wannan ruwan da ake cikin ƙaya, cikin sako, suna shan wahala. Menene zai hana mu ba soji gudunmawa? Sannan kuma a yanzu rayuwar da muke, muna nan cikin wurin da lahiyar malau, hankali kwance, ba mu da tunanin wani hargitsi. Idan ba soja yanzu da duka muna cikin wahala. Wannan shine nake so duk ɗan ƙasa na gari ya fahimci soji kuma ya san inda soji ya sa gaba. Soji ba duniya ba ce gaban shi. Duk inda ka ga sojan arziki ya dogara ga ya zo ya mai, ya mallaki gida ko Maraɗi ko Doso, ya mallaki gida, ya shiga cikin shikatan gida da ƙatuwar mota, na rantse da Allah ba sojan arziki ba ne. Yanzu irin bauta da Janar Abdurrahman Tchiani ya ma ƙasar Nijar, ko kuma in ce ya ma ƙasashe, da za ka je ka tambaya ka ce menene Abdurrahman Tchiani ya mallaka a duniya, wallahi lazi ina gaya maka sai ka ce kai, abin mamaki, wannan wanda ya mulkin na shekara 3 ya yi shi mallaka wani abin arziki. Ta wannan muke so mu ƙara gaya mu FDS masu albarka, wallahi ku ci gaba da yaƙi, bakin rai bakin fama, nasara tana nan gare ku bi iznillahi rabbi. Allah ba zai ɗora 'yan ta'adda a kanku ba dare ba rana. Ko lokaci muka tashi FDS muna yi muku albarka, muna yi muku addu'a, Allah ya ƙara sa muku albarka. Kuma in Allah ya yarda, azzalumi da azzaluma ba za su ci nasara akan.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wasu al'amura da kake gani ya dace a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kula da su a halin yanzu, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas idan ba a kula da wasu abubuwa ba, a yanzu haka za a samu gurɓatattu waɗanda za su kawo wani sauyi a ƙasar Nijar, wanda mutane da yawa za su yi da na sanin abin da yake shirin faruwa a ƙasashen na Nijar. Wanda babu shakka kowa yana fitowa ya ga cewa tabbas a yanzu haka shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shi ne shugaba wanda a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suke alfahari da shi kuma suke tunƙaho da shi a kodayaushe. Sakamakon yadda suka ga yake kula da ƙasar Nijar ɗin, babu fashi, a kodayaushe yana yin abubuwa waɗanda za a ce a zo a gani kuma a yaba a ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka yaba irin ayyukan da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan yadda kake gani ya dace a ce a yanzu haka an kawo sauyi a ƙasar Nijar. Duk da irin sauye-sauyen da aka kawo a yanzu haka, kuma mutanen Nijar ɗin suna alfahari da irin sauye-sauyen da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake kawowa a kodayaushe. To a yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da yadda muka kawo maka waɗannan rahotannin a yanzu haka? Domin kuwa na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan yadda ka saurari waɗannan labaran. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ya dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a kodayaushe a wannan tasha tamu mai albarka.